Ga cewa kamar abin da kake cewa kamar jama'iyyata, watan abubuwan da suke damun mu a ƙasar nan suna da yawan gaske na game da rayuwa. Sai dai kawai idan Allah Ubangiji ya jarrabe ka da abubuwa marasa daɗi, to sai ka roƙe shi Ubangiji ya kawo maka sauƙi da rahamarsa ya kawo wa al'umma. Amma ana jin jiki a ƙasar mu Najeriya. Yanzu yau ɗan ƙanina ne zai tafi Kaduna. Ɗazu da safe, na rantse maka da Allah, sai da na biya ₦7,000 kuɗin mota. Daga nan zuwa Kaduna.
Zuwa kurum.
Daga nan zuwa Kaduna kawai, wallahi sai da na biya 7,000. To irin wannan tana faruwa, kaga zumuncin ma zai yi wahala. Idan dai ba a waya ba ka gaisa mutum, amma mutum da mutum zaka ga zai zama wahala saboda tsadar rayuwa a duniya. A ce daga nan zuwa Kaduna ₦7,000 tafiya kawai haka na biya. To kaga irin wannan magana ta gaskiya, ƙasanmu, shugabanninmu, muna roƙonsu su ji tsoron Allah. Muna roƙonsu su ɗauka mulkin demokuraɗiyya don talakawa ake, ba don kawunansu ba, ba don kuma mutane su shiga wani irin hali ba. Muna roƙonsu su duba halin da talakawa suke ciki, su duba halin da al'umma suke ciki, su duba halin tsadar rayuwa da jama'a suke ciki. Don Allah muna roƙonsu, don Allah su zama sun samo wa mutane afuwa. Kuma zaɓe za a shiga. Ni a tarihin siyasa ta tun daga 1978 ban taɓa ganin wata lokaci da baya tafiya da lokacin 'yan ƙasa a siyasa ba sai a wannan karan. Saboda duk lokacin da za ka zafafa abu, to sai ka duba ka gani al'ummarka wanne irin hali suke ciki. Saboda shi zafafawa da wuri ba kawo nasara take yi ba. Idan misali haraji ne, sai ka ɗora mutanenka daidai hankalinsu. Idan tattalin arziki yana tafiya yana tafiya, sai ka sake ƙara musu, sai ka ƙara ka je har yanda kake so ka je a cikin nutsuwa da hankali da tunani da basira. Amma irin mutane suna cikin wani hali, a zo a banka musu haraji, a banka musu matsatsin rayuwa. Wannan ina ganin demokuraɗiyya wallahi ba ta zo da wannan tsarin ba. Fata na dai waɗanda suke da shugabanci su ji tsoron Allah. Talakawa suka zaɓe su. Yau ga talakawa halin da suke ciki da su da 'ya'yansu. Ba hanya mai kyau, babu tsaro, babu abinci, babu kuɗi a hannun mutane. Sannan ga 'ya'yansu sun zama 'yan daba, 'ya'yansu sun zama 'yan jagaliya. Saboda buƙatar kanku, ku ji tsoron Allah ku waɗanda Allah ya ba shugabanci, domin ku sani wallahi sai kun je gaban Allah. Duk haƙƙin da ka sani na kowanne mutum, wallahi sai Allah ya bi musu haƙƙinsa akan azabtar da mutane da kuke yi. Babu abin da ya dame ku daga ku sai 'ya'yanku. Wannan mulki ba haka ake mulki ba. Saboda ku daina yin mulki ku ga cewa kawai daga duniya sai duniya, a'a. Dole ne ka san sai Allah ya tambaye ka, kuma duk abin da ka aikata, hannunka da bakinka da dukkan abin da ka aikata shine zai ba da shaida akan ku. To muna gaya muku don muna ƙaunar ku, muna son ku, dan Allah ku ji tsoron Allah. Mutane wahala ta ishi talakawa. Baƙin ciki na rayuwa na yau da gobe, kullum talaka shiga baƙin ciki yake yi. Ga babu abinci, ‘ya'yansu ba makaranta, ba ruwan sha, babu hanyoyi, babu magani a asibiti. Wannan demokuraɗiyyar, magana ta gaskiya, ba demokuraɗiyya ake ba. Ana dai yin abu ne da gashi nan wannan yi kama da kishiyar demokuraɗiyya. Wannan abin da zan iya cewa
To amma kamar misali a ce wasu na ganin kamar duba da wancan matsala ta ƙarin farashin makamashin nan na man fetur, wasu suna ganin kamar harka ta samar da wutar lantarki tana nema ta gagari al'ummar wannan ƙasa tun gabanin zuwan azumi, ga shi har an cinye azumi a haka.
Alhaji, ta gagara ma. Ina so in tabbatar maka mutane su daina sa zuciya da wuta a ƙasar Najeriya. Ka ji a ce wai ƙasa mai zaman kanta, a ce wai wani lokaci tana da megawatt 4,000 ne da wani abu. Ta burin ƙasa a ce yau megawatt ɗinta ya kai 5,000 da wani abu. Masallacin Madina da masallacin Harami ana amfani da 20,000 megawatt. Megawatt 20,000 ake amfani da su a waɗannan masallacin kawai guda biyu. Megawatt 20,000 ake amfani da shi.
Najeriya nawa take da shi?
4,000 wani lokaci da wani abu, ko kuma 5,000.
Ko dubu ko rabin ma na masallacin Haramainin bai kai.
A cikin kashi 10 ma ba a ɗau kashi 1 ba, Alhaji. To kaga irin rayuwa irin wannan, kaga tattalin arziki tun daga nan ya karye. Ya za ka yi da al'umma? Kullum wutan nan ƙarya ake cin kuɗi. Tun daga lokacin Obasanjo ake cin kuɗi. Ya kawo lokacin Umaru, ya kawo lokacin Goodluck, ya kawo lokacin Buhari, ya kawo lokacin wannan shugaban. Tiriliyan tiriliyan ta dala ta tafi, ba a san inda ta tafi ba. Ni ban taɓa ganin al'umma da ba sa kishin ƙasarsu, ba sa kishin al'ummarsu ba, wallahi irin mu 'yan Najeriya.
Amma mu ne da laifi ko kuma a'a waɗanda suke jawo al'ummar gora, tunda mahukunta su suke da alhakin samar da wuta idan har akwai buƙatar haka?
Akwai laifi ga mu talakawa, saboda mutane idan mutum ya tanadi kuɗi, kowanne irin mutum ne zaka zo i baka kuɗi ka zaɓe shi. Rashin wayewa, akwai jahilci da yake damu wannan yanzu shi yake cin mu. Ba za a duba cancanta ba, kawai sai a je da zarar mutum ya zo da kuɗi, sata i me yayi, kawai zai zo ya ba mutane kuɗi, kuma a dinga zuwa ana tallansa, wane mutumin kirki ne, wane mutumin arziki ne. Wa har yanzu a Najeriya wai zaɓaɓɓe gwamnati ta yi wane drainage a zo ana yaba mata. Wannan sakarcin yana da yawan gaske. Gwamnati ta yi tuƙa-tuƙa da kanta za ta zo tana talla, tana cewa ta wa mutane tuƙa-tuƙa. Wannan abin kunya na demokuraɗiyya na Najeriya, ina za mu je da shi? Wannan duk wannan aikin fa na kansila ne. Amma gwamnati idan ta yi, ta zo tana ta ihu, ta yi drainage, ta zo ta yi tuƙa-tuƙa, ta yi wane ne, ta yi wane ne. Yanzu saboda Allah, idan mutuƙar ku talakawa za mu tsaya mu bi gaskiya, mu yi wa kanmu adalci da mu da 'ya'yanmu, duk mutumin da izo ya kwashi kuɗin mutane, ya zo ya saya muku keken ɗinki da wane ne da babura da motoci, ku karɓe. Idan zaɓe ya zo, ku zo ku zaɓi mutumin na gaskiya wanda zai riƙe muku amana, i ba ku ilimi, i ba ku ruwan sha. Wannan ita ce demokuraɗiyya. Amma yanzu suna nan duk sun riƙe kuɗin, shi yasa rayuwar ta ƙasar ta yi tsauri, saboda sun riƙe ba don wani abu ba, suna jiran zaɓe ya zo sai amfani da wannan kuɗin. Mu kuma talakawa mu galibi da yake mutane ne akwai jahilci da rashin wayewa, sai ka ji har suna cewa ma saboda hauka mai tsari. Ka zaɓi tsarin da ɗanka ba zai ilimi ba, ɗanka zai zama ɗan daba, sannan ba za ka samu ruwan sha ba, ka je magani a asibiti babu, hanya mai kyau babu, dukkan wani kaya na more rayuwa babu, birni da ƙauye babu, saboda kai kace mai tsari. Don haka yanzu demokuraɗiyya, yanzu mu da muka yi demokuraɗiyya lokacin PRP, aƙida ce, ba maganar kuɗi ba ne. Magana ce ta mutanenka suna cikin masifa ka tsamo su. Wannan ita ce demokuraɗiyya. Amma demokuraɗiyya yanzu galibi duk talaka su suka ba ɓarayi ƙofa suke zama wakilansu, su suka ba ɓarayi ƙofa suke zama gwamnoni, su suka ba ɓarayi ƙofa suke zama 'yan majalisar, sanata da wane ne, su suka ba su hanya. Amma idan kanmu ya waye, bai kamata ba mu fito mu zaɓi mutanen kirki, mu fito mu zaɓa, ba maganar jama'iyya ba, mutanen kirki ake magana. Mutumin kirki a ko'ina idan ya fito ya kamata, ya cancanta mu zaɓe shi. Amma kaga rashin wannan ya janyo mana asarori masu yawan gaske na game da rayuwa a demokuraɗiyya. Ba mu san washe za mu sha roman demokuraɗiyya ba. Kusan duk laifinmu ne, saboda menene? Mun ƙi gaskiya, mun bi layin maƙaryata. Mun ce layin maƙaryata shine mai hucewa, layin azzalumai kenan. To don haka ba za mu ga daidai ba. Fatanmu Allah isa kanmu ya waye, mu gane gaskiya, mu bi ta, mu tsira. Mu gane ƙarya, mu guje mata, mu tsira. Wannan shine ina ganin abin.
Da yake yanzu magana ce